Premier Radio.
Da alama angwayen da suka ƙudiri aniyar yin aure kafin azumin nan, musamman waɗanda ke da burin ganin sun mallaki mahallansu, ba za su iya cimma burukan nasu ba. Galibansu dai mafarkin nasu na dusashewa ne sakamakon halin matsin rayuwa da aka tsinci kai. Galibin angwayen dai sun dakatar da gine-ginen gidajen nasu ne ba don suna so ba, sai don tsananin tsadar kayan gini da suke ta hawa a halin yanzu ba ƙaƙƙautawa. Wani bincike da Premier Radio ta gudanar ta gano yadda kayan ginin suka yi tashin gauron zabi daga yadda mutane suka saba siya. Wasu dai sun alakanta lamarin da hauhawar tsadar man diesel da masu motocin yashi da dutse ke yin amfani da shi yayin dakonsu, yayin da wasu suka alakanta matsalar da hauhawar farashin musayar kuɗaɗen ƙetare. A yanzu dai an ƙara farashin yashi da siminti da dutse da kusan kaso 80 cikin 100 na yadda aka saba siyar da shi. Har ma aka jiyo shugaban ƙungiyar 'yan tifa na jihar Kano, Ma'amun Ibrahim Taka, yana cewa dole su ƙara kuɗaɗen domin su saida kayan nasu ko kuma su gaza ciyar da iyalansu.
Abin da ya jawo wannan al'amari shine tsadar spare part da muke fama da shi. Sannan abu na biyu, akwai tsadar da diesel, wato gas da muke amfani da shi a motocinmu, wanda alal akalla gas ɗin nan ana sayan sa kuɗi da bai wuce naira 200, 250 ba. A yau ya tashin goron zabi, ya kai naira 700 lita ɗaya.
Koya lamarin sauyin da aka samu daga masu sana'ar haƙo yashi daga cikin kogi? Guda daga cikin masu kamfanin, Salahuddin Ahmad Sa'id, ya ce tuni suka ƙara wa 'yan tifa farashin.
Fakas muna siyar masu 2,500, yanzu ta kai matsayin 4,000 muke siyar musu. Bargazal muna siyar masu da ita 4,500, yanzu muna siyar masu da ita 6,000. Akwai katuwar mota da ake cewa hoho, muna siyar musu 12,000, yanzu ana siyar da ita 15,000, 16,000, 17,000 har 18,000, ya danganta da girmanta. Akwai tangul, da 7,000, 6,500 ake sai da ita, yanzu ana sai da ita naira 10,000.
Al'amarin bai takaita ga yashi da dutse ba, shi ma siminti ba a bar shi a baya ba, inda farashinsa ya sauya daga yadda ake sayar da shi. Abdulsalam Idris mai sayar da siminti ne a nan Kano ya ce har yanzu siminti na ƙanshin ɗan goma a wannan lokaci da komai ya ƙara tashi.
Ni je to yanzu gaskiya tabbas siminti ya yi tsada, don ko a jiya shago ana sayar da shi 4,600, buwa kuma 700, amma yau cikin ikon Allah na same shi 500 nake sayarwa ni a yau.
Daga wani lokaci ne tsada?
Yau kwana 8 kenan da abin ya fara faruwa.
Shi kuwa Isyaku Umar da ke zaman manajan gidan wani bulo a nan Kano ya ce a baya suna sayar da bulo a kan naira 140 ko 160, amma yanzu suna sayarwa ne a kan 220 ko kuma sama da haka.
Kaga simintin nan, ka duba ka gani, kowane ɗaya bulo ɗaya aƙalla ba ƙasar ba za ka samu ƙarin naira 20.
Akan kowane. Ya kuke sayan simintin?
Muna siyan sa naira 3,400 da kuɗin dako naira 50. Yanzu kuma muna siyan sa naira dubu. Yanzu kaga wannan buwa ne, abin da na siyo shi naira 4,000 na siyo shi da 700 eh nake wannan aiki.
Da nawa kake sayar da bulan?
Da muna sayar da shi 170 inci 9, inci 6 ko muna sayar da shi 150.
Yanzu kuma fa?
Yanzu kuma muna sayar da shi sai ya kai 190.
To ba wai ga batun gina gidan ba, hatta batun kama gidan haya ya zama barazana ga sabbin angwayen, inda a yanzu gidan da ake kamawa kan naira 150,000 ya koma naira 400,000, a wasu wuraren ma ake ba da shi a kan 500,000, a wasu yankunan kuwa a yanzu akan ba da hayar gida a kan naira 800,000 har ma miliyan 1. Shehu Alasan Garba ya ce a yanzu galibin masu shirin aure sun dakatar da ginin su, inda suka dukufa neman gidajen hayar, amma farashinsa yana sanyawa su janye jikinsu su haƙura.
Farashin gidajen haya ya yi tsefi. Gidan da za a karɓa a bayar haya 50,000, yanzu sai ka sa 150, 180 za ka samu irin wa'annan gidajen. Gidan da ake karɓa 100 a da, yanzu sai ka sa 200, 230, 250. A irin na 500, to yanzu sai ka kai shi miliyan 1 da wani abu. Wanda ake karɓa 250 yanzu ya koma kusan 700, kusan triple abin ya juya, ba double ba, ya fi double.
Koyaushe al'amura za su koma daidai a ƙasar nan? Wannan dai ita ce tambayar da galibin al'umma ke jefawa, kuma har yanzu babu wanda ya san amsarta, da kuma a koma ga Allah da yin addu'o'i domin neman kuɓuta daga halin matsin rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.